شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Yan uwa musulmi masu assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke ƙarƙashin cibiyar musulunci ta Abdullahi Gwandu da ke nan titin Bypass da ke nan garin Gusau, ɗaya da kwatar jihar Zamfara, inda muke gabatar muku da tafsirin Alkur'ani mai girma, shirin da Imam Malam Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullah kan gabatar da fassara tare da majabakinsa Malam Muktar Hamza. Idan mai saurare bai manta ba, a jiya mun kwana aya ta 81 a cikin suratul Safati. A wannan rana insha Allah ta Alhamis, wanda ta daidai da 20 ga watan Ramadana na hijira ta 1443, daidai da 21 ga watan 4 shekara 2022. Insha Allah za mu tashi aya ta 82 a cikin wannan sura mai albarka. Shiri ne da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Ruwan Ɗoro MNI, tsohon babban na'ibin sufeton 'yan sanda na ƙasa, da Alhaji Umar Salihu Duki suka ɗauki nauyin kawo maku. A yau insha Allah rana ce na 20 ga watan Ramadana, kuma rana ce da insha Allah da malam zai ƙara yi mana bayani dangane da muhimmancin daren Lailatul Qadari. Da fata Allah subhanahu ta'ala ya yi mana jagoranci, ya haskaka mana, kuma ya ba malamai wato dama irin abubuwan da za mu saurara. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci domin gabatar da abin da ya sauƙaƙa na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna neman muwafaƙa daga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon mu faɗi daidai, ya tsare mu daga bin son zuciya, ya kuma amfanar da mu da abin da za mu faɗi, ya amfanar da kuma masu saurare da waɗanda za su saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين.
To, mun dai ji ana magana akan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ga shaidar da Allah ya ba Annabi Nuhu, innahu min ibadina almu'minin. Lalle Annabi Nuhu yana daga cikin bayin mu mu'minai. Wannan Allah ne ya ba da wannan shaida. Thumma agraqana al-akharin. Sannan da sai mun nutsar da waɗancan. Su wane ne akharina? Kuffara qaumi. Don abin da ya addu'a ɗin nan, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Kowa ga kabari Allah. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Allah, in ka ba su za su batar da bayinka. Illa kenan ne da ya ce a game gaba ɗaya. Sannan dai mun lura da ƴaƴansu ma dai duk sun bi su, wala yalidu illa fajiran kaffara. Shikenan, to Allah sai ya nutsar da su, su ambaliyar ruwa ta ce an ka saba su. Yana daga cikin jarabawoyi na Allah da rundunonin Allah, musibar faidanat, ambaliyoyi. Ku duba tashin hankalin da a cikin ambaliyar ruwa. Watan Allah duk abin da ya so ya azabtar da ɗan adam da shi, ya kawar da duniya da shi, to shi kenan. Wannan zai nuna maka da za a ba ruwa dama, an ƙaribin da su halakar da bani adam baki ɗaya, da sun rugurgaza gine-ginenmu da menene. Dibi tarihin failanat, Bare yanzu da abin mai sauƙi ne ka shiga YouTube ka ɗauko tarihin faidanat, ambaliyoyi miyagu waɗanda an kai, ka ga yadda suka rugurguza gidaje, da suke tada gadodi, da ambaliya kan zuwa a cikin teku ta jirkice jirgi. To ko kwana-kwanan nan dai a kalli ambaliyar ruwa da an kai Afirka ta Kudu ce ko a gwamnatance sun faɗi sama da mutum 400 da nawa na mutu. To ba a magana dubban gidaje. In ka kalle ta za ka ga da ruwa suke tada gidaje suna birkice su, ambaliyoyin ruwa. To ku duba ko da dai da damina mu irin wasu lokuta abubuwan da aka samu. Sannan a duba nan ƙasa an yi ta irin wa'annan wata shekara, a diba irin yankin a ɓangaren jihar Sokoto irin mummuna abin da aka samu nan ma tsunami nan wanda ba a taɓa ganin irin ta ba cikin waɗanga 'yan shekaru. To a duba irin wanda aka ga ruwa, saboda su ruwa musiba su cikin minti nawa. Shi yasa aka ce musibar ruwa ta wuce ta wuta. Allah tsare mu. Ita wuta matsalar ta dai halakawa za ta ƙone ta yi me. To amma saurin ɓanna, to ambaliyar ruwa gaba ɗaya. Za ku ga wani wuri Allah tsare wuta sai ta ci dai ta ba wani kangon gini, in ya ginu sai dai a zo a gyara. To akwai sanda ruwa ka zuwa daga ƙarƙashin ƙasa su wuce foundation can ne, ka ga ginin da ba ka tsammani sai ka ga shi ke na hawa nawa, sai ka ga yana lilo, sai ka ga ruwa sun birkice shi nan take. To irin ta an ka sa masu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni ƙasa ta firkai da ruwanta, sannan sama ta zo a yi ruwa kamar da bakin ƙwarya, ga ambaliya ƙasa ga ruwan sama. Shikenan Ubangiji ya ce duk a gama da su baki ɗaya kowa. To musibar wannan ambaliyar ruwa ta Annabi Nuhu wadda Allah ya yi ga mutanen Annabi Nuhu, babu dabbar da ta tsira in ba wadda a cikin wannan jirgi ba. Dabbobin daji ba su tsira ba, na cikin ruwan ma ba su tsira ba, tekunan da an gare su da ƙoramu duk an burkuce su gaba ɗaya, kowa ya mutu. Kiyashi na ƙarƙashin ƙasa da a cikin bai tsira ba, aka nutsar da kowa da komi sai wanda a cikin wannan jirgi na Annabi Nuhu, wanda sadda yana sassaƙa shi dariya sun kai ta yi, Nuhu an gaji da wa'azin, to wanga ya yi maka. Ko kafin Allah ya ba Annabi Nuhu manzanci, ƙwararren kahinta ne, sana'a shi ta hannu. Annabawa suna da sana'o'i. Akwai masu ƙira daga cikin annabawa, domin kaga Annabi Dawud da Alƙur'ani ya tabbatar mana mai ƙira ne shi, sai dai ƙiran ma tun yana sa wuta sai Allah ya ce ma wa alanna lahul hadida ko sai muka tausasa mashi da ƙarhe. Shi Annabi Dawud sai ya kama ƙarhe ya lankwasa da kanka mai alewa ka jujjuya alewa haka ya ka jujjuya ƙarhe. Amma mahi girman sana'a su kiwo. Kiwo ma min nabiyin illa ra'al ganama, babu wani annabi face yayi kiwon tumaki. Amma su annaba ba kiwon shanu suka yi ba, ba na raƙumma ba, mafi yawa kiwon su na tumaki. Sai suka sahabbai ba su sani ba, waɗanda ba su san annabi ba can farko, ba su san tarihin manzon Allah ba. Amma waɗanda da sun san tarihin shi sun sani, suka ce hadda kai ya Rasulullah kayi kiwo? Annabi ya dariya ce laqad kuntu ar'aha bi qarari da li ahli Makka. Ni ma wallahi na yi kiwon tumaki, ana bani ƙiraɗi ƙiraɗi mutanen Makka a lokacin, saboda su ba su yarda da kai rayuwar roƙo ba, maula da roƙo kawai, a'a, sana'a to sana'a. Kuma kun ga tun Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yana da shekara 15 mai riƙon shi ya ce to tsaya an gwada mashi kasuwanci, ba zuwan da an kai da shi Sham na farko ba wanda ba a wuce ba. Sannan yana da shekara 25 ya tahi waccan kasuwanci sanda ya aure Khadija. To ya ce ni ma na yi kiwon tumaki. Sun ce abin da a cikin hikima sanin halin dabba yana sa mutum ya koyi siyasa. Kamar yadda duk malamai sun yarda da cewa Duk mutumin da ya yi karantar da yara, to ƙwararre ne, mu'allim, mu'allimu sibiya, malami na yara, daɗa na islamiyya ne, na allo ne, na firamare ne, na sakandare ne, to ai ba shi wannan ne wanda ya daɗe yana karantawa ƙwararre ne, yana da khibra, saboda zama da yara sai da ƙwarewa, sanin siyasar yara. Ba shi yasa har suka cewa duk yadda malami yake in ya shiga cikin yara to rabin hankalin shi a gare shi, an cire rabi. Sai kaga yayi wani abu na za ka yi mamaki, mallan ne yayi wannan abin. Cikin wannan littafin, mai littafin Sharishi ya kawo irin abubuwan da aka ta faɗi game da malaman yara. Za ka ga malamin yara ya katsa wata tsawa, ka yi ta dalilin wata irin tsawa. To sannan shi ɗaya adda waɗanda kamar dabbobi can kana bi ɗan ƙoshinsu da mi suna jawo maka wani abu. To su ma wanga yaran uridu hayatahu wa yuridu qatali. Yara kana ƙoƙarin rayuwarsu da sauransu, su ko ba haka suka nihi ba. Akwai yaran da malamin su an yi azuhur za a shiga makaranta da la'asar, sai amai da gudawa ya kama malamin, sai aka malamin ya faɗi, sai an ka tallallabi malam. Yara sun ci Allahu akbar, mun huta yau, mun huta yau da shi kenan ne. Kuma yara suna son malaman, amma kuma maƙiyansu ne, kuma suna son su. Don da ka jera da malamin yara to sunan kaɓatacce ne, da an gane malam malam malam. Duk malamin yara inda yake shi, in ya gilma wurin yara shi sai an ambace shi. Sannan kuma ba a mancewa dolinka kowa kake yanzu sai ka tuna da malaminka na can na makaranta allo ko mene ne ko sakandare, dole sai ka tuna da shi. Ai yayi karantar da ni, kuma dole ka waɗi. Don wanda duk yayi karantar da kai din na ai ya gama da kai. Ai yayi karantar da ni kaza, dole ka faɗi wannan kalma ka ce ai yayi karantar da ni, yayi kaza, shikenan sai zan cewa shikenan niya ai yayi karantar da ni din na irin wannan kalma. To kiwon shi a hikimar kiwo din dan ka san halayen mutane, ka san mi, ka san mi, ka san mi. To shi yasa Allah ya jarabci annabawa da wannan. To wannan dufana, babban dufanar duniya wadda ba a san irin ta ba, don ta annabi Nuhu gaba ɗaya ce. Amma abin da yasa yanzu tun da a wancan lokaci ba kyamarori, ba ɗauki hotunan ta ba, amma bakin bayyana kyamarori, to tarihin su yanzu turawa sun ɗauki dufanan da wata ambaliyoyin ruwa na shekara 90 da na wuce. Tunda kaga su gare su tun shekara 90, tun shekara ma 200 suna da kyamara. Tunda misali yanzu nan inda a lokacin da Shehu Usmanu Allah ji kanshi yayi jihadi, inda turawa sun zo sannan duk akwai kyamara. Duk abin da an kai zamanin su Shehu Usmanu sun tura suna da kyamara shi tun wancan tsohuwar kyamara har an kai ta taɗauri. To duk abin da akwai kyamara ita za ta ɗauka ta aji. To su kuma mutane ne masu tattali da ajewa, tsimi da tanadi, sai a aje, sai su zo su yi tasnifi. To yanzu da an ka samu waɗanga abubuwa na zamani, da can ga bidiyoyi yake, to yanzu ga abubuwan zamani sai a jewa a yi tafizi, wanda in an jewa shi kenan an aje, sai ran da an ka zo an ka janye wannan abin, shi in ba a janye ba yana nan. To wannan tufa na kenan ne sun ma a garkanal akharina. To sai Allah ya ce wa inna min shi'ati.
وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم.
Allah ta'ala ya ce wa inna min shi'atihi, lalle daga cikin jama'ar sa shi annabi Nuhu din, la Ibrahima, lalle akwai Ibrahima. Ai shi'atihi watan min shi'atihi tabi'i, shi'ati tabi'i, an ɗebo kalmar mimman shaya a fil iman wal ihsani wa usul shari'a, wanda sun karake shi a cikin imani da ihsani da usul shari'a. Ma Dr. Wahaba a cikin tafsirin sana al-Munir, tafsirul Munir, yace asalin ita wannan kalma din ya ci ma ya ciranto daga Bailawi, da Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim, tsakanin annabi Ibrahima da annabi Nuhu akwai shekara 2640. Ba nan take suke ba, 2640. Wannan lokaci ne an kai Annabi Salihu da Annabi Hudu. Su wasu Annabi Salihu da Hudu tun kayan Annabi Ibrahim an kai su. Amma ga sunan da Alkur'ani duk ya zo ya karanta mana tarihinsu da ƙissarsu. Sannan su cikin Larabawa an kai su, Salihu da Hudu. Amma shi Nuhu ba Balarabe ba ne, kamar da Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne, shi ba Balarabe ba ne. Amma shi Annabi Ibrahim ɗansa guda sai ya zan Balarabe, shi ne Ismail. Dami Ismail, Ismaila shi mahaifin shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu halshen shi daban, mahaifiyar shi baƙibɗa ce, ita ce Hajaru. Shi Ismaila ko Hajaru ita an mahaifiyar shi. Don haka ta wajen uwa shi Annabi Ibrahim ɗan Annabi Ismail ɗan Masar ne ta wajen uwa. Ta wajen uba kuma Annabi Ibrahim mutumin ƙasar Babila ne, yankin Farisa, tsakanin Farisa da Iraki. Ai an riga an faɗi ga tarihi wani wuri da aka ce ba Kusa, Kusa can ne an kahi Annabi Ibrahim cikin ƙasar Babila. To Babila, amma yanzu wagga Babila tana nan yankin Iraki, yanzu wagga Iraki, amma wani yanki na ƙasar yana can cikin biladu Farisa. To shi ko Isma'ila alaihi salatu wassalam, tunda ai mun tabbatar da cewa Alƙur'ani ya gaya mana Annabi Ibrahim ya ɗaukake shi daga can inda an kaye shi, ya zo da shi a bayan ya zo da shi a nan abin da Makka. A lokacin da ya zo da shi Makka, ya aje shi a wannan wuri. Ita Makka wancan lokaci Jurhumawa su ne suka fara zamanta. Ya wace Makka, Allah tsare mu. An yi lokacin da Makka ta wace gaba ɗaya bayan roshewarta ga dufana. Don lokacin da an ka yi dufana, ginin da Annabi Adamu ya yi ma shi, Annabi Adamu shi ya fara gina Ka'aba. Amma lokacin Annabi Nuhu Allah ya ce ka je ka yi hajji ka gyara man ɗaki na. Ji Allah, wanda in ya so, inda mala'iku ya so sai su zo su yi gyaran da kamar na kumfa ya kunu. To amma gyaran ɗakuna da masallaci a duk duniya ba masallacin da Allah ya gina da kanshi. In kuna ginawa Allah ya ce ku gina, in kuna gyarawa ku gyara. Yau ba a zuwa a isko masallaci zai faɗi da sauransu a ɗaga hannu, Allah, Allah ka gyara masallacinka, Allah ka tada, ba ya gyara wannan ba shikenan. Ni an sababu dai masu kuɗi ku kawo kuɗi a gyara masallaci, a biɗo naira a zo a gyara masallaci, a roƙi Allah ya sauƙaƙe masu gyarawa, shi dai ne za a yi. To Allah ya ce ba Annabi Nuhu ka je ka gyara man ɗaki na. To lokacin da an kai ɗufa da sai Ka'aba ta roshe, ita ma gaba ɗaya ruwa sun ka ta yi, sai dai tabbatarin wurin da take, sai zan ba kowa a Makka. Su Jurhumawa na fara zuwa sun ka zauna Makka. To me ya wace su? Sai aka yi wani mummunan rashin ruwa, babu ruwa. Kuma kaga irin yanayin Makka, duk cikin duwatsu Makka take gaba ɗaya. Ko ina zaka je Makka duwatsu ne a zagaye. To babu ruwa, dole sun ka tashi gaba ɗaya. Da Allah ya nihin a dawo a zauna Makka, sai Isma'ilu aka ɗauko Hajaru sai aka aje ta wannan wuri. Akwai ‘yan ɗaiɗaikun mutane da kaɗan zaunawa. To sai Allah hitar da ruwan Zamzam, wa rijiya ta Zamzam mai albarka, wanda duk duniya mu ɗaya adda irinta. Turawa ba su da irinta, babu Zamzam a Amerika, babu ta a Ingila, babu ta a Faransa, babu ta a China. Mu ɗaya adda ita duniya. Rijiya cikin ƙasa amma ta shayar da miliyoyi. To sai Allah ya hitar da Zamzam saboda addu'ar ita uwa Isma'ila Hajaru. To sai ruwa sun ka samu. To sai Jurhumawa suka dawo da suka ga akwai ruwa. To da suka dawo sai suka zauna, sai suka ci gaba da zauna wannan wuri. To zaunawar da suka yi gasu zuriya Ismail. Shi Ismaila da zai aure sai ya aure cikin Jurhumawa. Sai zama kaga shi Ismaila matar shi ba Jurhuma ce, Jurhumawa Larabawa ne. Shi ma Annabi Ismaila sai ya koyi Larabci. In kana da halshe inda ba mai shi ba bacewa zai yi ba. Mutum nawa yanzu wanda halshen shi ya bace, wanda an zauna ƙasar Hausa halshen shi ya bace. Mutum nawa wanda an zauna ƙasar Yarbawa halshen shi ya bace, ko wanda an zauna Adamawa wanda harshen shi ya bace ya bar ya koma na wani. To irin wannan ne.
Sai ya zama cewa shi Annabi Ibrahima ya koma yana magana da Larabci. To shi yasa shi Annabi Isma'ila su ne Arabul Musta'riba. Su Larabawa kashi uku ne. Akwai Arabul Ba'ida, Arabul Ba'ida, Arabul Ariba. Arabul Ba'ida su an farko waɗancan na su Nuhu, su Salihu, suwa. Sai Arabul abin Arabul Ariba, sai Arabul Musta'riba. To waɗanda su Arabul Musta'riba kenan ne, waɗanda suka koyi Larabci. To wannan shi Isma'ilu alaihi salatu wassalam. To sai ya zama cewa yana cikin zuriyar shi. To Annabi Ibrahima, an ji cewa shi Annabi Ibrahima da kuma akwai zamani mai tsawo tsakaninsu, to amma dai yana cikin mutanen Annabi Nuhu, tunda shi Annabi Ibrahima jikan wa ne? Jika Annabi Nuhu ne alaihi salatu wassalam. Da ka ƙirga kakannin shi zaka kai. Malam mai tafsirin Munir ya ce asalu kalimatu Shi'a, abin da da aka nihi da Shi'a, atba'ur rajul wa ansari, mabiya, mataimaka. Yace haka yake a zamanin bayan rasuwar Sayyidina Ali radiyallahu anhu. To sai lafazin Shi'a ya canza sabon salo, ya koma laƙabin wata jama'a wadda ta yi hito na hito da muwajaha Ahlus Sunna. Amma Shi'a a zamanin Aliyu, Shi'atu Ali, magoya baya, kama a ce magoya bayan wane wanda a tare da wani, ko wani lokaci akwai Shi'a na ɓangaren kaza, magoya bayan wane a siyasa ko a ra'ayi ko a menene. To iz ja'a rabbuhu, iz ja'a rabbahu, ka karanta lokacin da Ibrahim ya zo ma ubangijin shi, ja'a rabbahu. Shi yasa nan masu balaga suka ce wata isti'ara ce nan ma, wata irin isti'ara ce makaniya, isti'ara ce a taba'iyya, ba makaniya ba, isti'ara ce taba'iyya. An kwatanta wagga tahowar kama a ce mutum ne ya tashi ya zo ma wani basarake da kyaututtuka da ni shi ne, sai an ka kwatanta irin wagga, an ka aro irin wannan zuwa, sai an ka ce idh ja'a rabbahu, lokacin da ya zo ma ubangijin shi, bi qalbin salim, da zuciya lahiyayya daga dukkan aiboba, babu shirka cikin zuciyar, babu ƙiyayya, babu hikidu, baka hasada, duk babu ta cikin zuciyar Annabi Ibrahim. Wa gairi zalika wa min jami'il ala'iq, duk wasu ala'iq babu su, khalisan lillahi, tana tsalkaka ga Allah. Iz qala li abihi.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون.
Iz qala, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce li abihi, ga mahaifin shi, wa qaumihi, da mutanansa, ma za ta abuduna, menene kuke bauta ma? Wannan iz badali ce daga waccan ta farko, ko ma zarafi ce ga ja'a ko ga salimi. Kaji Larabci da kashi kashi nan ne. A ifkan alihatan dunallahi turidun, yanzu kiran ƙarya na gumaka banda Allah shine kuke nihi? Yanzu kuna barin Allah kuna ɗauka kiran ƙarya na gumaka. Ifkan ɗin nan maf'ulu lahu, amma an gabatar da shi alal maf'ulu bihi, ga maf'ulu bihi, ga maf'ulu lahu. An fahimta? An kawo alhamza ta inkari a ifkan li'annal garaba, domin abin da an manufa mukafahatuhum bi annahum alal batil, ayi hito na hito da su cewa suna bisa ga banna. An ka fara gabatar da maf'ul bihi alal fi'li lil inaya, amma wa yajuzu an yakuna ifkan maf'ul bihi, kuma shi a ifkan yana yiwa kuma ya zama maf'ul bihi, alihatan ya zama badali, ala annaha nafsul ifki, sai ta koma ita ce nafsul ifki din mubalaga. Aw fi mawdi'il hali, kai ana ma iya ɗauka shi inna a ifkan wurin hali ne. Ai aya fikina, ku yanzu kuna masu kiran ƙarya, fama zannukum bi rabbil alamina, wai menene zatanku da ubangijin talikai wanda ya cincimci a bauta mashi, sadda kun ka zo mu kuna bauta ma wani shi? Shin kuna tsammanin Allah zai bakku babu uquba? A'a, na'am.
فما ظنكم برب العالمين. فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم.
Fama zannukum, menene zatanku, bi rabbil alamin, daga ubangijin talikai shine Allah jalla jalaluhu? Mi kuka nihi? Mi kuka nihi? Kuna zaton zai bakku? Awul ma'ana ayyu shay'in zanantum hatta jawwastum an takuna al-asnamu lahu sharika. Wai wani irin al'amari ne kun kai zato har ku kasance kuna halatta wai gumaka ta zama abokai tarayya ga Allah?
To wa kanu najjamina, su mutanen Annabi Ibrahim masu tauraru ne. Shi yasa Allah ya ce fa nazara nazaratan fin nujumi, sai Annabi yayi dubi dubi a cikin tauraru. Sadda abin ya faru, fa kharaju ila idin lahum, sun hita zuwa wani idi nasu, wa taraku da'amahum, sun ba abincin su inda asnamihim, nan wurin gumakansu, za'amu an tubarrika alaihi, wato sun wato an tubarika ko an tubarika alaihi, ita ta sa albarka. Tabarraka yubariku, an wato yubariku, in an ce daga tabarraka ya sa albarka, wato wanda inda ba haka sai a ce baraka alaihi, ya sa albarka. Fa iza raja'u, in sun dawo sai su ci. Sai suka ce ma Annabi Ibrahima ya hita tare da su. Fa nazara nazaratan fin nujumi, sai Annabi Ibrahima yayi wani dibi na tauraru, kamar abin can da mun ka karanta inda ya diba ya ce a wannan yanzu shine Ubangiji. To irin wannan dibin kenan ne. Faqala, sai ya ce masu inni saqimun, ai ni ban da lahiya. Yayi tauriya. An fahimta. Su sun kasance ya khafuna al'adawa, in mutum bai da lahiya ba su tahiya tare da shi, suna jin tsoron adawa. Miya adawa? Ciwon wani ya faɗa ma wani. To don haka sai sun ka bashi, sun ka ce ya zauna. Aw arada Ibrahim annahu sai abin nan su saqimul qalbi li kufrihim, ko kuma yana nihin cewa shi mara lahiyar zuciya ne saboda kafircin su. Inni saqimun din dai yana da manufar da ya faka, ya ce ba zan samu hitawa ga ide ba. An fahimta, ni ba ni da lafiya. Duk da shi wannan lokaci an ba shi manzanci alaihi salatu wassalamu, kama an ba shi manzanci aka abin da siyakin Alkur'ani ya nuna. Shin to shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam an ba shi manzanci yana matashi ne koko kamar sauran annabawa sai da ya kai shekara 40 an ka ba shi manzanci? Mafi yawan annabawa sai da suka kai shekara 40, amma Allah ya zaɓi wasu kuma ya ba su annabci ba su kai shekara 40 ba, irin su Yahaya da Isa alaihi salatu wassalam. Abinda yasa Allah ka bari mutum annabawa su kai shekara 40, wanda ya kai shekara 40 ya ɗan ga wani abu na rayuwa, ya goge. Ba a ce mashi ɗan yaro, ana ce mashi yaro amma ba ɗan yaro ba. Mai shekara 40 in ya haihu, in ya yi aure da wuri, ɗan shi ma ya kai balagagge, ya kai ɗan shekara 20. In ya yi aure yana da shekara 20, in ya yi aure yana da shekara 25, ɗan shi ma ya kai ɗan shekara 15. In ɗiya ce mai wa ma ya aurar da ɗiya, ya samu ƙila ma har ya samu jika. Tana yawa mai a shekara 40 in ya yi aure da wuri, ya aurar, ya fara haihuwar ɗiya mace, ya zama har ya samu jika da shekara 40. To insha Allah, kasancewar mun ce za a yi bayani, za mu tsaya bakin nan. In mun zo gobe insha Allah sai a ci gaba da wannan kissa. Allah ya mana muwafaka. Abinda mun ka waɗi daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya yi mana.
Amin. Allah ya saka da alhairi. Da yake yau muna 20 ga watan Ramadana na hijira ta 1443, daidai da 21 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. A wannan rana insha Allah lokaci ne da malam kamar yadda ya saba a duk shekara irin wannan ta lillahi, malam kan gabatar da wato bayani dangane da muhimmancin wannan rana, wannan dare mai albarka, wato daren Lailatul Qadri, tare da yinonansa da kuma yadda ya kamaci a ce an neme shi. Akarmakallahu, bismillah.
To bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda an ka saba duk shekara ana yin wannan bayani. Tun ma ban rubuta wannan littafi ba mai suna Jala'ul Fikri fi ma ya ta'allaqu bi Lailatul Qadri, tun ma ba a rubuta shi ba, wanda kuma da an ka rubuta shi shine an fassara shi da Hausa, daren Lailatul Qadari, wanda cikin wannan littafi abin da an kai ƙoƙari a waɗi mi an Lailatul Qadari ɗin nan ne, ya aka bi dal mi afalalatta, ya aka bi datta, menene alamominta da dai sauran irinsu. To abu na farko ƴan uwa, da ranan nan ta faɗi to mun shiga cikin darairai 10 na ƙarshen Ramadana. Daga gobe mun shiga yini na farko. Shi azumin Ramadana, waɗanga kwanuka 20 da an ka wuce, 10 ta farko da 10 ta tsakiya, to ba su kai darajar waɗanga 10 da za a fuskanta ba. Kuma abin da aka so ga musulmi, duk abin da kake yanzu to ka lunka. Ba wai rahwashewa yanzu za a yi ba, an kusa sallah, hidimar sallah da kayan sallah da naman jajibir ya ɗauke ba mutum hankali, Ya gana wamma a ida gama azumin, don wasu shauƙin a gama azumin, to sai ma ya ɗauke musu hankali da su tsaya, yanzu ne lokacin tsayawa. Hausa na cewa in aski ya kai gaban goshi. To kuma sai Allah ya sa cikin waɗannan kwanuka ne aka ibada itikafi, kuma aka neman daren Lailatul Qadari. To kuma shi daren Lailatul Qadari daga wannan dare mai zowa za a fara insha Allah. Daga ranar ga ta faɗi, to an samu dare na farko na neman Lailatul Qadari, daren 21 kenan ne. Ita dai Lailatul Qadar wani dare ne mai daraja wanda Allah ya zaɓa ya ba daraja, ya sa mashi albarka, ya hihita shi akan wasu darairai, ya hihita shi, ya ba shi abin da bai ba wani dare ba. Allah ya ce Lailatul Qadari khairun min alfi shahri, tahi wata 1000. In kai sallah raka'a biyu ciki ya hi raka'a biyu na wata 1000, shekara 80 da wani abu kenan ne. Allah ya ɗaukaki wannan dare, kuma Allah ya ce mashi lailatun mubaraka, dare mai albarka. Allah ya ce mata dare mai albarka, ya ce kuma Allah ya keɓanci wannan dare da saukar da mala'iku, tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha, hadda Jibrilu alaihi salatu wassalamu yana sauka a cikin wannan dare. Wannan ya nuna daraja da matsayi na wannan dare. Shin wannan dare na Lailatul Qadari mu al'umma annabi ɗaya an ka ba shi sallallahu alaihi wasallama, ko sauran al'ummomi an ba su? Tabbatattan magana dai mu wannan al'umma an kai ma wagga kyauta, sauran al'ummomi ba a ba su ba. Zarqani ya kawo wannan, Malam Zarqani ya kawo wannan, kuma Ibnu Habibu da Ibnu Abdul Barri sun tabbatar da wannan. Imamun Nawawi ya ce lalle wagga magana ita ce sahihiya. Mu al'umma annabi cikin hikimar bamu, mu shekarun mu kaɗan ne, 50, 70, 80, 90, yan guda guda ne ka kai 100, yan guda guda ne ka wuce 100. To sai Allah ya bamu wannan dare. Idan Allah ya yanka maka shekara 60, to sai daren Lailatul Qadr Allah ya maka muwafaka kan raya shi, to ka samu shekara 80. Kaga an ka ƙara maka ka samu shekaru da yawa. Sannan Lailatul Qadr tana nan ko an ɗauke ta, to magana tabbatatta tana nan. Akwai wasu mutane daga cikin 'yan Shi'a waɗanda suka ce an ɗauke Lailatul Qadari. Kuma cikin Ahlus Sunna abin mamaki an ka samu wani malam Fakihani ya hita daga sahu ya ce shi ma ya goyi bayan babu Lailatul Qadari. To duka an yi mashi raddi, malamai sun ce a'a, tabbace tana nan har tashin alkiyama. Shin Lailatul Qadari tana canzawa daga yini zuwa yini ko ba ta canzawa? Tabbataccen al'amari a watan goman ƙarshe annabi ya ce abi ɗaya ta iltamisu hafi sab'il awahir. Lalle amma maganar yini lalle tana canzawa. Kuskure ne cewa daren 27 shine daren Lailatul Qadari. Kun san wasu haka suka tsammani. Wasu ma in sun je umra da an yi tarawihi an yi tahajjud din daren 27 sai su tsirke. To tana yiwa 29 take. To tabbatattan magana dai daren Lailatul Qadari tana canzawa. Wagga magana malamai na jiya da na yau sun tabbatar da ita, har zuwa malam Ibn al-Usaimin cikin risala shi ta Lailatul Qadari yace lalle watan tabbatattan magana tana canzawa. Wata wani shekara a same ta daren 21, wata shekara da wata wani lokaci da 23, wani bi 25, wani bi 27, wani bi da 9. Amma dai tabbataccen magana mara take, watan mara. Abinda yasa aka son a raya dukkan dare ran, ana iya samun kuskure wurin lissahin wata. Ai an gane. To sai kan raya duk dare ran, sai ka biɗi Lailatul Qadar kowane dare tare da bada muhimmanci ga daren 27 din, wani daren 21, 23, 25 har zuwa da 9. Falalatta dai ya isa cikin ta an ka saukar da Alkur'ani. Can da Allah ya ce mana watan Ramadana, watan da an ka saukar da Alkur'ani ciki, to ashe daren Lailatul Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. To Lailatul Qadar ɗin nan cikin daren an ka ɗauko Alkur'ani daga can inda yake an ka zo da shi saman duniya, daga Lauhil Mahfuz aka ɗauko shi an ka zo da shi. Malam Abdullahi ya ce unzila jumlatun min al-lawhi ila sama'ina fi ramadana zil ula summa munajjaman bi qadari al-haja man azhara da'a yural ilaja. To cikin daren Lailatul Qadari. To sannan kuma zama wata rahama, sannan dare mai daraja, Sannan zama wata khairun min alfi shaharin, sannan saukan mala'iku, sannan saukan Jibrilu. A hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama lailata, wata man qama lailatal qadri, man qama lailatul qadri, wanda ya tsayu daren nan mai daraja, wata ya raye wannan na lailatul qadri din imanan wahati saban, gufira lahu ma taqaddama min zambi. Ko baka ga komi ba, in ka tsaya kan raya daren, amma sai kana da imani, kana kirgen lada, kana da niyya, to za a gafarta maka zunubai waɗanda ka gabatar. Akwai wata riwaya ta Ahmad da Nasa'i ma cewa ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Salafu sun ce yana daga cikin darajar waɗannan wannan buɗe ƙohohin sama, karɓar tuba, saukan mala'iku, gamewa aminci da samun aminci da zaman lahiya a cikin wannan dare, da samun albarkar rayuwa, da karɓa maka addu'ar da duk yi, da lullunka maka ayyuka. To yanzu abin buɗa, kaifiyatu iltimas lailatul qadar. Waya aka neman lailatul qadar shikenan, tunda dai mun ji ta, mun ji matsayin ta mi, to waya aka neman ta, sannan menene tana da alamomi? To shi a sako na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda aka neman ta hanyoyi daban-daban, cikin riwayoyi daban-daban. Wani wuri Annabi ya yi mana amfani da iltamisuha, ku lalabe lailatul qadari, lalabe, iltamasa, mutum ya lalaba abu. Wata riwaya ingantatta ta Muslimu da Nasa'i ya ce iltamisuha, ku biɗe ta a cikin goman ƙarshe kuma cikin wutiri mara. Wata riwaya Annabi ya yi amfani da watan kalmar watan falyu harriha, kai duk mai biɗa, duk mai neman lailatul qadari ya tashi yayi tahari, kirdado, yayi kirdadonta. Abinda kaka biɗa baka san tabbacin shi ba, lokacin ne ko ba lokacin ba, to shi a taharri. Shi yasa wata ruwa ce taharrau lailatul qadari, ku yi kirdadon daren nan mai daraja. Menene aka nihi da ki kirdado? Gashi alƙasadu na farko kai niyya tun buɗe baki yau, kai niyyar biɗan lailatul qadari. Sannan wal ijtihadu fi dalabin, kuma kai ƙoƙari wajen neman. Sannan wal azmu, da ƙara tabbatar da aniya akan kai wani abu, wani aiki. Wata riwaya Annabi ya ce faɗa lubuha, ku yi ɗalab biɗa. Wata riwaya ya ce tahayyanu, ku nemi lokacinta. Wata riwaya Annabi ya ce ibtaguha, ku je ku biɗo ta, ku tashi tsaye ku biɗo. An ce ibtagu, wabtagu min fadlillah, ko fantashiru fil ardi wabtagu. Duk abin da za a cewa ibtiga'i, tashi ka biɗo. To malam, tashi daga wurin baccinka, tashi ka he ga Allah, ya arwalla, ko ma ga Allah ka biɗe ta. Annabi ya yi amfani da waɗanga kalmomi wajen neman lailatul qadari. Don haka ya aka neman? Ka ƙudurta niyya, ka yi ibadodi, ka yi addu'a, ka yi fata Allah ya sa ka dace. In kana sallah, ko da kana sallar tahajjud tare da liman, ba wasu lokacin tahajjud ba. Wani yana ganin ai kila sai jijihin ɗaya zai biɗe ta. A'a, tun kafin ka kwanta ba, tun ma kafin ka kwanta, tun da ka buɗe baki sannan za ka fara nema. Tun sallar ka ta magariba, tun sallar ka ta isha'i, tun tarawihin da za ka yi, tun sallar tahajjud da za a fara, tun menene kana nan dai hiya hatta maɗala alfajar, ƙarshen lokacin ta dai bullowa alfijiri, kuma za ta faro ma duniya tun daga farkon duniya. Yanzu wasu halin yanzu sun fara biɗan lailatul qadari, su yanzu wasu har sun yi tarawihi, yanzu sun yi menene, dare yayi sun fara biɗan lailatul qadari. Wasu kuma ga mu yanzu rana bata faɗi ba, wasu yanzu yammacin mu tsakiya take. Ai an fahimta, ba kamar lokaci wani a ce duk awa guda duk duniya lailatul qadar, a tahiya ta kai ta baro waɗanga. Yanzu sadda za ta baro wasu, su alfijirin ya bullo, wasu kuma ma alfijirin bai bullo ba, suna nan ne tsakiyar dare. Shi yasa Allah ya ce hiya hatta madala alfajr. Akai inda kake zaka ci gaba da bidatta har alfijir ya bullo. To wai tana da alamomi jama'a? Shin ya inganta? Don abin da muka faɗi na abin da gwargwado ya inganta. Shin hal sahha min alamati lailatul qadari shay'un? Shi akwai abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na alamar lailatul qadari don mutum ya san haka? Hafizu Ibnu Hajar cikin Fathul Bari ya ce malamai sun yi saɓani, shin lailatul qadari na da alamomin da ka bayyana ga wanda Allah ya ba muwafaka ya ga wasu alamomi ko babu? Ya kawo maganganun malamai da yawa. I a'a, cikin mawsu'atul fiqhiyya malamai sun ce a'a, lailatul qadar tana da alamomi, yaraha man sha Allahu min ibadi, wanda Allah ya so ya ga alama daga cikin bayan shi zai gani cikin duk shekara. Domin hadisai da labarun bayan Allah na gargari da riwayoyi Ta nuna haka nan niya. Akwai alamomi waɗanda tabbatattu ne na bayan ta wuce, su kuma waɗancan alamomi, Ibn Taymiyyah ya ce ko shakka babu Allah yana iya yin muwafaƙa ga wani ya zama cewa shi ya ga wata alama wadda wani bai gani ba. Ya ce wa ƙarya shifu Allahu li ba'alin nasi, wani Allah na iya kware mashi lailatul qadari, wani cikin bacci, kai wani yana walkema ya gane cewa gashi, wani zai iya bacci cikin baccin sai lailatul qadari, kamar yadda ya faru ga wasu sahabbai. Suna cikin biɗar daren lailatul qadari sai bacci ya ɗauke su, sai an ka zo an ka gwada masu cikin bacci, sai suka zo suka gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle haka nan mawalkin nan naku ta yi daidai, ita ce ta wuce, ita ce lailatul qadari din. To wani Ibnu Taymiyya ya ce fayara anwaraha, wani yana iya ganin haskaken da a ciki, aw yara man yaqulu lahu hazihi lailatul qadar, ko kuma cikin iko Allah wata ran kana nan kana bacci sai wani ya ce ta shiga lailatul qadar, baka san ko wane ne ba, sai a tada kai. Don haka akwai muwafaka. To na ƙarshe akwai alamomin da in ta bayyana daren lailatul qadari ne, sahiyan nan rana za ta hasko, za ta tashi ba ta da shu'a irin tartsatsin da ta saba. Alama ta biyu, daren nan ko ana zahi Allah zai ɗan sassauta zahin, in ana ɗari Allah zai sassauta ɗarin. Ibnu Abi Shayba ya inganta wanga hadisi. Na uku, rana za ta wayi gari da ɗan jajaja da rauni-raunin sahi. Na huɗu, in damina ne, tsakiyar damina, to insha Allah za a yi ruwa cikin wannan dare ko a wayi gari da ruwa inda damina ne. Na biyar, watan natsatsen daren za a ji wata irin natsuwa, hatta da tauraron nan da aka halba ba a halba shi cikin wannan dare, watan ba a halba shi cikin wannan dare. Imamu Ahmad ya kawo wannan na rashin halba tauraro da dangane ingantacce. Haka kuma za a samu wani irin ƙarhin annuri, natsuwar zuciya, jikin watan ƙirjin kai natsu ya rilwanta cewa wanga dare sai ka ji ko kana cikin mutane kamar ba cikin mutane kake ba. Iska ta natsu da guguwa haka da irin sauransu, ko ana iska za ta natsu, a gane ta cikin bacci, a samu jin daɗi. Ibn al-Usaimin ya ce cikin risalar shi ta Lailatul Qadari za ka ji wani irin jin daɗin da baka taɓa samu ba. To wannan ƴan uwa su ne alamomin Lailatul Qadari. Don haka mu tashi tsaye wajen wannan biɗa, kuma ka yi tsaye tun daga shan ruwa, ka yi addu'o'i. Menene addu'ar da annabi ya karanta cikin dare Lailatul Qadari wadda an mahihiciya? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan addu'a ita a gaba, duk addu'a da zaka yi ka sa ta gaba. To sannan irin su rabbana atina, sannan ka yi addu'a ga kanka, iyayenka, zuriyarka da al'ummar musulmi. Mun sa halin da muke ciki yanzu. In Allah ya karɓa mana ya kuranye mana wannan hali da muke ciki, falillahi alhamdu wal minna. Mace mai haila sallah ɗaya abba ta yi, amma ta yi musharaka da al'ummar musulmi, ta yi addu'a, ta yi ta zikiri. Mai janaba, mai jinin biki, shi ne mai janaba sun samu ya sauri ya yi wanka. To mai jinin biki ita ma za ta iya biɗan lailatul qadari. Marar lahiya ya ƙudurta neman lailatul qadari nan bisa gadon asibiti, nan inda yake yayi abin da ya sauƙaƙa na addu'o'i da fata Allah ya sa ya dace. Don an taɓa ganin wani yana bisa gadon jinya, ana rirriƙe da shi, can sai ɗan samu natsuwa. Amma wai da ya samu natsuwa sai ce Allah kai man muwafaqa da lailatul qadari. Su masu jinya sun kadiba cikin ikon Allah, can sai an kaga ya firgid ya tashi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To ashe Allah ya mashi muwafaqa da daren lailatul qadari. Allah sa mu dace. Allah kai mana muwafaqa. Sauran bayani dai duk yana nan cikin shi wannan littafi din da aka sa ma Jala'ul Fikri fi ma ya ta'allaqu bi lailatul qadari. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ka sa mu yi dace da wannan dare mai albarka. A yau akwai rahotannin ciyarwa na kwamitin ciyarwa na sati na biyu daga 12 ga watan 4 shekara ta 2022 zuwa 18 ga watan 4 shekara ta 2022. Abinda kwamitin ya karɓa daga 12 ga watan 4 shekara ta 2022 zuwa 18 ga watan 4 shekara ta 2022. Shinkafa buhu ɗaya mai nauyin kilo 50, masara buhu ɗaya mai ɗaukar mudu 40, taliya kwali ɗaya mai ƙwara 20, jimlar kuɗi ₦190,000. Aikin da kwamitin ya gabatar: kwamitin ya ciyar da mutane 350 a cikin sati na biyu. Jimlar kuɗi da kwamiti ya kashe wannan sati sun kama ₦142,155. Sauran kuɗin da ke cikin asusun kwamiti su ne ₦111,085. Bayan haka, kwamitin ya ba naira 97,000 domin fara shirye-shiryen ciyarwa sati na uku Daga 19 ga watan 4 shekara ta 2022 zuwa 25 ga watan 4 shekara ta 2022. Sauran kuɗin da ke cikin asusun kwamiti a yanzu haka naira 76,000 da naira 50. Tunatarsuwa ga al'umma musulmi da kwamitin yake so ya yi. Wannan kwamiti yana kira ga 'yan uwa musulmi maza da mata da su ƙara taimakawa saboda gashi za mu shiga kwana 10 na ƙarshen watan azumi, inda kwamitin yake fatar ciyarsuwa mutane 100 duk rana saboda mutane masu ibadar itikafi a cikin wannan masallaci mai albarka. Godiya. Kwamiti yana godiya zuwa ga waɗannan mutane ko jama'a game da abin da suke kawowa a wannan masallaci wanda ake raba mutane masu buƙata maza da mata tun daga farkon wannan wata har ya zuwa yau, su ne kamar haka: Gwamnatin jihar Zamfara, abincin buɗe baki, kunu, shinkafa dafa duka. Har ila yau, Ƙosai da alala.
Da ƙosai.
Salsabil Foundation da ke Kaduna, ciyar da mutane 100 duk rana. Alhaji Dauda Lawal Dare, leda 10 na muhallin ruwa da dabino. 'Yan kwamitin masallaci, wato 'yan kwamitin masallaci ma'aikatar ƙananan hukumomi, lela 100 duk rana, lemu da dabino a ba mutane 100 ta hannun Malam Abubakar Moriki. Alhaji Muhammad Aliyu Anka, bokitin kunu da kula ta abinci. Hajiya Asma'u Abdullahi, ledar ruwa 5. Iyalan gidan marigayi Alhaji Bello Ɗan Kande Sardaunan wato Gamji Walin Bakura, bokitin kunu da bokitin abinci. Iyalan gidan Alhaji Abdullahi Ammani, ledar ruwa 2. Wasu bayan Allah, ledar ruwa 5 ta hannun Malam Aminu Yakubu Tubali. Shugaban kwamiti Injiniya Muhammad Rabi'u Sa'idu Moriki da sakataren kwamiti Hassan Adamu Moriki.
To, Allah saka da mafifici alkhairi bisa ga wannan, kuma Allah saka ma waɗanda suka bayar da alkhairi, su kuma 'yan kwamiti gaba ɗaya Allah saka da alkhairi da dukkan waɗanda suka gabatar. Haka ma ciyarwa wadda aka yi ta hannun hukuma, akwai ta almajirai ɓangaren muhajirina wanda yake su ma akwai ciyarwar da aka yi masu, aka zaɓi almajiran da aka ciyarwa abinci kamar yadda aka bayarwa ƙarƙashin shugabancin Dr. Atiku Balarabe Zawiya. Ita ma wannan ciyarwar ana yin ta, sai dai wani lokaci abin cefane sai ya zo ya tsaya gaba ɗaya, zanga abincin ba abin cefane, ba a samu yin abincin ba. To su ma dai almajirai sun samu sauƙi ta hanyar wannan ciyarwar. Allah saka da mafifici alheri.
Amin. Kwamitin ayyukan alkhairi yana miƙa cikakkiyar godiya ga al'umma bisa gudunmuwar kayayyakin sawa da suke amsa daga jama'a. Sannan suna ƙara neman taimako, wato taimako na musamman na kayan abinci domin rabawa ga 'yan gudun hijira. Allah ya ba da ikon taimakawa.
A ɗazu suka yi mani bayani, gaskiya kwamitin ayyukan alkhairi ko tiya guda ba su da ita ta abinci, wanda suna jiran su raba ma 'yan gudun hijira ɗin nan da wasu mabukata da kajiran sadda za a raba ma 'yan gudun hijira su samu. Sannan ba su da kuɗi, kayayyaki dai ne an kai ta kawwa, suturori ne an kai ta bayarwa. Gaskiya har yanzu babu abinci ƙasa, shi ya ma an ka dakatar da magana a yi rabo ɗin, tunda 'yan gudun hijira suna son abinci ɗin nan ne da sauran mabukata. Allah sa a dace. Don haka muna kira ga waɗanda za su taimaka a taimaka, kuma muna godiya Allah cewa kullum 'yan gudun hijira ɗin suna musharaka cikin wannan ciyarwa da aka yi cikin masallaci.
Wannan ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah gafarta malam, ni Rabi'ar agajin wannan masallaci muna sanar da 'yan uwa musulmi cewa bisa lura da rashin makaranta a unguwata ta 'yan mangwarora, musamman gare mu matan aure, na ba da garejin motata da ke gidana domin ya zama makaranta, amma kash ba rufaffe ba ne, ba rufaffe ba ne. Gidan na nan idan an wuce gidan Usman dan Malikin gidan Guga. Ga wanda Allah subhanahu ta'ala ba ikon taimakawa sai ya taimaka a gyara musu.
To masha Allah, kenan waƙafi ne ta yi ita makarantar ta kaso ya zan ta buɗa ta ba da shi waƙafi ko a'a aro ne? Kaga yana da kyau ai bayani.
To ina ga dukkanin
Ta ba da shi waƙafi don akwai wanda zai bayar waƙafi. Kamar muna godiya ga ɗan uwa Alhaji Muhammadu Dina Kuriya, wanda kaga lokacin da tsohuwar makaranta ta inda an ka fara karatu sai aka ga cewa a je a mai da shi aji guda, da an ka je an ka mai da shi aji guda an ka gina aji, to muna maƙwabtaka da shi sai ɗauko gareji shi gareji wanda ya kamaton in ya sai mota ya sa. Allahu akbar, wasu na tawakkali, wasu na da, sai ce ya ba da shi fi sabilillah ya haɗe shi an ka mai da wurin aji biyu. To Allah saka mashi da alkhairi ya faɗaɗa mashi da duk sauran masu irin wannan waƙafi da sauransu. To duk sai a ƙara neman bayani gare ta.
Insha Allah dakta zai ƙara ma bayani.
To.
A yau muna 20 ga watan 9 watan Musulunci na shekara ta 1443 da 21 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Saƙonni kamar haka. Wani bawan Allah ya aiko da kayan sawa kala bakwai sabbi da hijabi da kuma wasu hijabai bakwai ga 'yan gudun hijira da mabukata ta hannun Bashar Kanoma. Da ƙofar Lima an aiko da naira 300 ga masallaci. Wata baiwa Allah ta aiko da naira 200 neman addu'a ga Muhammad na Balki da Usman Dan Oro. Wata mata ta aiko da naira 50 a yi mijinta addu'a ya cika hushi. Wata mata ta aiko da naira 500 ga masallaci ga naira 500, wato naira 500 neman addu'a ta hannun Bashar Kanoma. Wasu bayan Allah sun aiko da naira 1000 a yi masu addu'a. Wata bayan Allah ta aiko da naira 100 neman addu'a ga iyayenta. Ɗayyabu Anwar, wato Ɗayyabu Anwar daga Katsina ya aiko da naira 1000 ga kwamitin da'awa, naira 500 marayu, 500 ciyarwa. Allah ya biya masa dukkanin bukatunsa na alhairi. Amin. Makwabcin masallaci ya aiko da kuɗi naira 5,000 ga kwamitin ciyarsuwa ta hannun ciyaman. An aiko da Riyadu Salihina neman addu'a daga wasu bayan Allah. Baraka mai fura ta aiko da 500 a yamma mahaifanta addu'a da mijinta Allah ya bashi lafiya ta hannun Ubaidullah. Wata baiwa Allah ta aiko da naira 50 Allah ya shirya mata zuri'ata kuma wato wata baiwa Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma ta hannun ɗanta neman addu'a. Wata baba ɗan haya ya ba naira 50 addu'a. Wata mata ta aiko da hizb 10 guda biyu neman addu'a. Akwai wani dattijo da muke zama da shi a wannan wuri a gaban malam, ɗaya daga cikin dattawan da ke zama a gaban kusa ga malam, ya ce yana da matsalar rashin ji, don Allah malam da sauran al'umma na neman addu'a su Allah subhanahu ta'ala ya yi masa wannan masifa, wato wannan lalura da ke fama da ita.
To amin.
An aiko da kayan sawa ga 'yan gudun hijira daga Kwatta Yamma neman addu'a ga iyaye ne. Haka ma wata mata daga Barakallahu ta aiko da kayan sawa ga 'yan gudun hijira da 'yan kunne ga marayu. Ƙannan Alhaji Tukur mai zare sun aiko da tafsir da wato da Kisarul Anbiya'i da 500 kisa, wato Kisasul Anbiya'i, Kisasul Anbiya'i wato da 500 a yi mashi addu'a Allah ya ji ƙainai. Daga Bilbis an aiko da atamfa ga marayu ta hannun Imrana Nura. Wani bawan Allah ya aiko da naira 1000 neman addu'a. Wani yaro ya aiko da Alkur'ani mai girma a yi ma iyayen shi addu'a. An aiko da naira 1000 ga kwamitin ciyarsuwa ta hannun Sahalu. Hajiya Rabi Garba Jiyare ta aiko da naira 2000 neman addu'a ga yaron ta mai ciwon farfaɗiya da iyayenta da kuma kakanninta da ɗiyanta, Allah ya ba su zaman lafiya da su da mazajensu. Wata mata ta aiko da naira 1000 a yi ma ɗiyansu addu'a. An wato addu'a ga sana'o'insu da iyayensu. Wata mata ta aiko naira 100 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko yana neman addu'a ga iyayen shi da kuma bukatocinsa na alkhairi. An aiko da Alkur'ani mai girma wakafi uku ta hannun Umar mai littafai. An aiko naira 50 neman addu'a ga matsalolin da ke damunsa. Hafsat Sarkin Fawa ta aiko tana neman addu'a Ubangiji Allah ya ji kan yayanta Gali Sarkin Fawa da Allah subhanahu ta'ala ya karɓa shekarun da suka gabata. Waɗannan su ne sakonnin da akwai a wannan rana.
To muna roƙo ga Allah ya karɓar musu, ya biya musu buƙatocinsu, ya biya mana baki ɗaya. Cikin dai rashe-rashen da aka yi kamar yadda aka faɗi jiya a tafsirin dare, wannan tsohuwa wadda muka daɗe muna yi ma addu'a, mahaifiyar Santurakin Anka Alhaji Muhammadu Aliyu Anka, mataimakin shugaban kwamitin wannan masallaci, Allah ya yi mata rasuwa jiya, an yi jana'izar ta a yau. Muna roƙo ga Allah ya ji kanta da rahama, ya karɓan mata ɗawainiya da jinyar da ta yi, ya sa ya zama kafara gare ta, ya kuma ba iyalanta haƙuri. Sannan akwai wannan malami a Sheikh Dahiru Kurmi, wanda shi ma yau an kai jana'izar shi a masallacin Idi. To muna yi masu addu'a baki ɗaya, da wani da sarkin askin Runji da ya ce a yi ma mahaifin shi addu'a, muna yi masu addu'a baki ɗaya, Allah ji kansu. Da wani ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji Garba Rikiji da ya ce a yi ma mahaifin shi addu'a, to dukkansu muna yi masu addu'a, Allah ji kansu da rahama, Allah kyautata ƙarshen mu.
Hakan ma mala a yi ma Alhaji Lurwani Milo Ibrahim Talata Mafara addu'a, Allah ya ƙara sa mu wato dukiyarsa albarka, da Alhaji Lawali Garba Rikiji garkuwar Maradun.
To Allah muna yi masu addu'a, yana cikin bayan Allah waɗanda suke gabatar da tallafi da taimako ga bayan Allah daban-daban. To Allah saka mashi da alkhairi. Muna amfani da wannan dama mu ƙara yin addu'a ga bayan Allah masu gabatar da taimako a irin waɗannan abubuwa da aka faɗi, da ma masu gabatar da taimako a wurin mu mu ƙashin kanmu Wanda muke jin sauƙin mu gudanar da waɗannan ibadodi, dukkan su ba sai mun haɗu sunayensu ba, muna yi musu addu'a Allah saka musu da alkhairi.
Wani bawan Allah zai shiga siyasa, ya ce yana neman addu'a Allah sa ta zama alkhairi a gare sa.
To abin da muke fata kenan, duk wani wanda zai takara ya sa takarar ta zama alkhairi, kuma ya sa ya shiga da niyya mai kyau ta tabbatar da adalci da ƙwato haƙoƙa. Kowane ɗan siyasa da wanda zai samu kujera ya shiga don gwagwarmaya ƙwato ma talakawa haƙƙi da kuma yi ma addinin Allah aiki. Kullum muna addu'a duk wani mai niyya mai kyau Allah ka taimaka mashi, Allah ka bashi nasara. Duk abu mai sauƙi ne kenan. Kwanaki wani bawan Allah daga wata jiha ma gaba ɗaya ya ce a kawo waya mu yi magana da shi, yana cikin masu son takarar shugaban ƙasa. Ni ci to ai ranka da mai sauƙi ne. Tsakani da Allah, Allah taimake ka, da mi da mi kaka nihin yi, menene manufofinka a ɓangaren addini da kuma ɓangaren rayuwa? Abin da aka ce kenan, kuma suka haɗa mu muka yi magana da shi. Ce to, ya ce da baya zai rubuto, zai kuma samar da mu rubuce ga irin manufofin shi da sauransu. Ni abin da naka ce ma ɗan takara kenan, mi an manufarka tsakani da Allah akan abin da ya shahi mi za ka yi ma addini, mi za ka yi ma al'umma? Kuma nukan yi nasiha cewa gakka mai da manufar neman kujera kasuwanci ɗai, ka nemi aljanna da kujera. In ka kujera wagga, kujera ƙarama wagga, Allah na iya baka aljanna saboda ita. Kansala in ka kyautata, ciyaman kake na ƙaramar hukuma, ɗan majalisar jiha kake, za ka tashi ka yi. Wa qul i'malu, Allah ya ce tashi ku yi aiki. Kuma an gani ga tarihi, ɗan majalisar Fir'auna, jama'a, majalisar Fir'auna su 400 da wani abu ne, amma shi ɗai ne, amma ya yi aikin da Allah ya ce ya gode. Allah ya ce na gode maka muminu ali Fir'auna, har gashi cikin Alkur'ani ga Allah ya ba annabi labari, mutum guda tak. To in dai mutum na iya tashi da Fir'auna, dami ba za ka iya tashi majalisar ƙasa ta Abuja ba? To majalisar ƙasa ta Abuja an gama da fadar Fir'auna, wace mice ce? Gaban Fir'auna fa zai tashi, a'a jama'a ranka ya daɗe, a'a kaza kaza. To majalisar ƙasa kai tsaye mana wajen musulunci. Ba mu samu ɗan wani sanata ba a Sokoto ya tashi ya miƙe ya gabatar da ƙudurin a yadda a ɗabbaka shari'ar musulunci a Najeriya? Bai gabatar ba. Kashe shi an ka yi, an sauke shi, da an ka koma zaɓe ya ci ko bai ci ba? Allah taimaka.
Amin. Wannan bawan Allah ya ce yana neman addu'a ga kansa da iyalinsa da kuma Allah subhanahu ta'ala ya tsare shi da dukkanin al'amura na rayuwa kuma ya sa a gama lafiya.
To muna yi mashi addu'a. Cikin marasa lafiya mu dai akwai Alhaji Mustapha Garba Rikiji, muna yi mashi addu'a Allah ba shi lafiya, da Alhaji Sani Tambayi Tsafe, Allah ƙara mashi lafiya.
Sai tambayoyi. Malam, menene hukuncin matar da saura minti 7 a sha ruwa amma al'ada ta zo mata, kuma menene matsayin azuminta?
Azumi ya ƙare daga nan, ko saura minti guda a sha ruwa to azumi ya ƙare daga nan ne. Na. To karanta sako ne.
Sako ne. Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wato reshen jihar Zamfara da ke da mazauni a Rabi Agus da ke nan garin Gusau da kwatar jihar Zamfara, suka ce assalamu alaikum zuwa ga masu halartar sallar Juma'a, tafsirin tarawihi da kuma sallar tahajjud. Shugaban agaji na wato shugaban agajin Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Alhaji Musa Kwaran Ganuwa, da 'yan majalisarsa yana kira ga jama'ar musulmi masu zuwa sallar Juma'a da tafsir da kuma sallolin tarawihi da tahajjud da ma wasu taruka na musulunci da su yi mai girman Allah su ba 'yan agaji goyon baya da cikakken haɗin kai wajen gudanar da ayyukansu na kula da wato dukiyoyin al'umma, musamman ababen hawa. Idan ɗan agaji ya nuna ma mutum wurin da zai aje abun hawansa, don Allah a riƙa bin wannan umarni. Wato sa hannu daga Musa Haruna Kwaran Ganuwa.
To Allah taimaka. Wannan kira muhimmi ne ƙwarai da gaske, kuma su 'yan agaji mu suka taimaka ma. Ba ɗan agaji goyon baya taimakawa ne da gangan mutum ya kasa daukantar da rayuwar shi ya zama ɗan agaji don Allah ya sa ya yi ma mutane hidima. To don haka a zan ba su goyon baya in sun ce a ji abin hawan ka nan, da kuma tsawatawa da sa ido da komi da komi. Allah saka musu alkhairi.
Amin. Ana ƙara ba masu tambayoyi haƙuri, insha Allah gobe za a ci gaba.
Gobe sai a dan ba da lokaci ga fatawoyi.
Na insha Allah.
Fatawoyin da aka yi, don ko ɗazo sun ce sun ba da fatawoyi ba a yi masu ba.
Za a yi insha Allah.
To gobe sai a hiba da ƙarfi ga fatawoyi din bisa ga saƙonni.
To lokaci yayi, sai a taimaka ya addu'a.
To Allah ya mana muwafaqa, Allah tsare mu, Allah kare mu.
Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya. Waɗannan da aka yi garkuwa da su dai har yanzu ba mu ji an sake su ba, Allah ka ba su mahita. Akwai wasu mutum biyu kuma matasa yara biyu a ƙasa a ɓangaren Kano ma da aka yi garkuwa da su, muna roƙo ga Allah ya ba su mahita, da duk sauran waɗanda aka yi garkuwa da su, da waɗanda a can da waɗanda a ko'ina, Allah ka san da su, Allah ka ba su mafita, ka tsare mu da tsarinka, ka ba mu aminci da zaman lahiya, ka taimake mu, ka yi mana muwafaqa da alkhairi, ka taimaki shugabanni, ka yi masu muwafaqa, ka ba su ikon kwatanta adalci cikin wannan al'umma, ka ba wannan jiha ta mu aminci da zaman lahiya da jihohinmu da ƙasar mu baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.